Za su iya yadda da yaƙinin Amurka, saboda ko ba komai giwa ta ji kunya, domin ta kasa take ɗan tsako. Yau idan aka dubi yadda alfaharin da Amerika take, sakamakon yadda take da ikon mulkin duniya a ƙarƙashin tsarin unipolar international system, wanda ƙasa guda da ita take mulkin duniya, yau ɗauka za a yi duk ƙasar da ta sanyo a gaba, to kada a sake jin ɗuriyarta. Kuma Trump ya ji kunya tun fari, tun lokacin da ya yi wannan furucin, ya ce, "A whole civilization will die tonight." Za a kawar da wata daula a doron ƙasa a dare guda. Har aka ba da wa'adin ranar da za a kawar da wannan daula. Aka matsa, agogo yana ticking, duk ƙiƙa ba ƙiƙa, duk wata ƙiƙa ta agogo tana motsi. A shirin nan kika tambaye ni, kika ce gashi wa'adi ya matso, saura awa 48, kwana 2, wa'adin da Trump ya bayar na kau da Iran daga doron ƙasa zai ƙare. Na ce abu ne mai wahala, na ce kuma Trump ƙarya yake, don makaryaci ne, ba zai iya ba. Na ce kuma in lokacin ya matso ki rubuta ki aje, zai shifting ground, za ki ga ya canja tsari. Lokacin na matsowa, ya ce lokacin bai yi ba, bari mu ƙara lokaci. Kuma tun daga lokacin Iran suka nuna wa cewa barazana da tsoratarwa da dukkan wani kaɗa ganye na Amerika ba zai amfani a kansu ba. Kuma su kansu idan kika duba US Congress ɗin, wani irin kuka ne ba su ba akan irin halayyar da Trump ya nuna musu. In ma sun sahale masa akan wasu kuɗaɗe, asara ce bata kare musu ba. Saboda babban abin da ya kawo kwan gaba kwan bayan da kike magana, duk abin da ya kawo shi Donald Trump ya dage yake nuna shi jarumi ne fara da Iran saboda gudun kunyar duniya. Lokacin da aka ce an jibge manyan jirage na yaƙi, jiragen ruwa da dukkan wani makami na zamani a yaƙin kwana 12 da aka yi kafin maganar wannan yaƙin da aka shiga wanda aka fara ranar 28 ga watan Fabrairun wannan, ya ma fi kyau da yana da mashawartan da in sun shawarce shi yana yadda, da kunnensa na jin kunnen shawara ne, da ya tare jibge wannan makaman da jiragen yaƙi da ake alfaharin ba irinsu a zamani ba, da ba kai wannan hari ba, da sai ya tsaya a matsayin tsoratarwa, da sai an fi jin tsoron cewa kai, ai gare da ba amfani da makaman nan ba, domin ba a san menene illar da za ta biyo baya wajen amfani da waɗannan muggan makaman da aka jibge. To kin ga sai aka waye gari sai aka faɗi ba nauyi, sai aka zo aka yi amfani da wannan makaman. Aka zo da aka yi amfani da wannan makaman, ba a cimma buri ba. Kuma kullum abin da nake ganin cewa propaganda na aiki daga bakin shugabannin Amerika. Trump ɗin nan ba shi ya fito yake gaya wa duniya a wancan yaƙi na kwana 12 da aka yi na shekara ta 2025, wanda yake cewa mun lalata dukkan wani sinadari na enriched uranium na makamin ƙare dangi da Iran take so ta mallaka, duk wani abu da suka mallaka mun wargaza su gabaki ɗaya, babu su. To sai kuma aka waye gari wannan karan da aka shigo sabon wannan kadamin sa, Centrum ya fito yana ga duniya cewa ba za su daina kai wa Iran farmaki ba sai ta lalata waɗannan sinadarai na mallaka makamin ƙare dangi. To da maganarsa ta shekara ta 2025 da maganarsa ta yanzu da yake a lokacin da ake wannan kadamin, wanne ne duniya za ta yi da Trump mai faɗar gaskiya ne?
To
shi kansa ya bata a rububi a tunanin shi.
A irin wannan kalami da ita Amurkan kan yi na cewar idan misali a context ɗin Iran yanzu, idan Iran ɗin ta yadda ta ajiye aniyarta na mallakar makamin nukiliya, to Amurka za ta taimaka mata ta zama economically viable, ta zama ta sami damar da za a ɗaga likafar tattalin arzikinta. Iran na ganin cewar to ai mun gani daga misali da kuka yi a baya, ina matsayin Afghanistan misali, ina matsayin Suriya yanzu, ina matsayin Iraki, ina matsayin Libya. Duk an zo da irin wannan buƙatar ko muradin na cewar in kuka yi kaza, mu kuma za mu yi kaza. Alhali kuma har yanzu waɗannan ƙasashe da aka yi musu ƙarfa-ƙarfa, kamar yadda duniya take gani, ba a ba su abin da aka alkawarinta musu a farko za a ba su ba.
To ai dama ita in ka gane, kamar yadda Professor David Ekman yake faɗa, yake cewa duk wani abu da zai fito a matsayin furucin alkawari daga shugabannin Amerika, waɗansu su a ciki, ya ce sun sha irin wannan alkawarin.
Daga lokacin da ake so a yi amfani da ƙasa don a biya buƙatar Amurka, babu roman bakan da kwaɗayin da ba za su kwaɗaita maka a cikin bakunansu ba. Ya ce amma ba lalle ba ne ba ya tabbatar da cewa za a yi abin da ya kamata a yi. Shi yasa lokacin da aka yi maganar signing ɗin nuclear deal na wannan makon da ya gabata tsakanin Saudi Arabia da Amurka, na ce ita kanta wannan ina shakkarta, don dole Amerika ta zama abin da ake kira diplomatically circumspect, wato ya zamanto cewa ta shiga taitayinta da bin abin a hankali ta fuskar diplomasiya, saboda ai su sukan dora duk wani alkawari da suka ɗauke shi a doron halayyar shugabanni na wasu ƙasashen da ake hulɗa da su. Ba sa yadda su baka irin wannan taimakon, su ɗaga likafa ka mallaki abin da ake ganin radda duk ka mallake shi, ko kai a matsayinka na ƙawarsu ba su da tabbas ɗin cikakken ladabi ko kuma biyayya da za ka yi musu. To saboda hakan aka tsaya aka duba, za a ga cewa wannan wani abu ne wanda sun daɗe suna yi. Ai shi yasa ita Yahudancin sa ai yaudara ce. Abubuwan da suke fitowa daga bakunan su ba abin da suke yake cikin kokon zuciyarsu ba ne ba. To amma dai idan aka riga aka duba, za ki ga a wannan context ɗin da ake na maganar batun Iran, ai shi kansa Donald Trump ɗin, akwai wani GBN outlet na America da na karanta maganganun da wanda yake cewa Iran yau a duniya, ko an yadda ko ba a yadda ba, ta zama abin tsoro. Ya ce ko mu da mun ci alwashin karanta bai kai tsaiko ba, yanzu ta ba duniya mamaki, mu ma ta ba mu mamaki. Ya ce in banda Iraniya, su wane ne suke mutuwa, imaninsu, aƙidarsu take ƙara ƙaruwa fiye da yadda aka san su a da. Ya ce kai, waɗannan mutanen sun kai abin tsoro. Na yi monitoring ɗin wannan outlets da kan shi yake magana, ba kuma AI ba ne fa, real ne. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za ki ga cewa waɗansu abubuwa ne waɗanda suke tattare da cin zali da zalunci fiye da yadda ɗan adam yake tunani. Shi abin da Donald Trump yake tunani a yau a duniya ba wanda ya kamata ya mallaki arzikin duniya idan ba America ba. Dubi ta taɓara da suke da China. Shi yasa wannan karan da ya nemi goyon bayan ƙawaye na duniya, har da Birtaniya kanta, suka ƙi yadda su ba shi goyon baya, domin sun tsaya sun kalli cewa yaƙi ne yake ba don biyan buƙatar sauran ƙasashe ba. Ku zo ku biya rima a sha kiɗa, shi ne riman ai, a bi shi a sha kiɗa. Manyan ƙasashe waɗanda suke da arziki su ma suke ganin cewa suna da peculiar interest ɗinsu, suna da buƙata irin tasu. Ba za su bari a dinga amfani da su ana jansu a ƙasa ba, ko a yaƙi, in an yi yaƙi a baka da kuturin bawa. Duniya akan doron amfanin juna ta buƙatu ta ɗoru. Saboda haka duk wannan abubuwan da ake gani, su kansu manyan ƙasashen, za ki ga ta fuskar diplomasiya ya fuskanci wannan backlash, wannan bijirewa, saboda da sun auna, sun auna, sun gani cewa moriya ce, collective moriya, wadda duk gabaki ɗayan mu za mu amfana. Ai ba wai sun bari ba ne saboda jin tausayin ko Iran da ɗaga mata kafa a jikanta, babu wannan. Ai bukatunsu su ne bukatu. Kuma ko jam'iyyar Labour Party yanzu da aka samu sauyin gwamnati, kin san idan aka dubi matakin da Keir Starmer, tsohon prime minister, ya ɗauka, shi yana ɗaya daga cikin wanda suke front line, yan gaba-gaba na containment ɗin policy ɗin America a Middle East a wannan lokaci na manufofin America. Ya ce babu alfanu, babu dalilin yaƙin, yaƙin baya da halacci. To yanzu ma da sam jam'iyyar Labour Party, wadda ita ce take da gwamnati, manufofinta kenan. Saboda su ma a yadda suke ganin cewa Birtaniya tana fuskantar matsaloli irin na taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa, wanda a cikin shekaru 7 ta canza shugabanni 10, ko a cikin shekaru 10 ta canza shugabanni sau bakwai. Saboda haka wannan wani abu ne da zai daɗe yana tafiya. Kuma inda matsalar za ta bada wahala a nan shine, ita da America za ta so a sake buɗe wani sabon ɗaki na tattaunawa, wani sabon yanayi na negotiation wanda za a tattauna a gano bakin zaren. Kuma abin da zai kawo cewa a dakatar da hare-haren, a baiwa sasanci muhimmanci, ba aggression ba, ba amfani da ƙarfi ba. Ai wannan ya nuna ƙararar gajiya da yaƙin da aka yi da asarar da ake tafkawa a yaƙin da masu hankali America take hulɗa a duniya. Ai babu wanda zai yadda da ita akan cewa wai har ma ai da Marco Rubio ma, in baki manta ba, a makon da ya gabata ya nanata cewa wai Iran ce take bin kansu a daina wannan yaƙi.
To
Yau gashi an waye gari America in ce da kanta ta ba da umarni ta bakin Trump a dakatar da wannan yaƙi.
To, ka ɗauko batun jam'iyyar Labour Party a can Amurka. Yanzu an sake sabon shugabanci. Keir Starmer ya ƙare wa'adinsa, kuma gabanin ƙarewar wa'adin tasa, lokacin da ludayin ke hannunsa, misali ludayin shugabanci ke hannunsa, ya a matsayinsa na jagora ya zaɓar wa ƙasar cewar ba za ta shiga cikin yaƙin Amurka ba da Iran, saboda wani context da suka yi amfani da shi na cewar yaƙin Amurka ce ta ga damar shigarsa, kuma sanda Amurka za ta shiga yaƙin ba ta shawara da su ba a matsayinsu na allies, a matsayinsu na kawaye. Yanzu Keir Starmer ya tafi, an yi sabon shugaba, duk da dai da shi shugaban na yanzu da wanda ya gabace shi 'yan gida ɗaya ne.
Jirgi ɗaya ɗauko su.
To, za a ga wani sauyin wani abu, don naji kamar mahukuntan Iran na hannunka mai sanda cewar a hirɗin Burtaniya idan ta yi yunkurin ba da wani agaji ga abokan gabar Iran ɗin, to za su mai da martani yadda ya dace.
Eh, to ai dama ba wai ita Iran tana cewa sabuwar gwamnatin da ta gaji Keir Starmer tana da manufofi irin na cewa akwai bambancin ra'ayi. Ai dama duk tafiyar su iri ɗaya ce. Ai ko shi Starmer ɗin da zai tafi ɗin yake cewa ga abin da na kasa kai ga gacin cika alƙawura na yasa nake kallon bai kamata in kalle ni a matsayin na ci gaba da riƙe shugabanci ba. Yace shugabanci yakan ɗora akan alƙawuran da shugabanni suke a duniya. Yace kuma gazawa ba ta da magani illa ka koma gefe. Yace kuma ba na shakkar wanda zai gaje ni za a ce ya yi watsi da dukkan wasu ra'ayoyi da manufofin da ne akan gwamnati ba. Kwatankwacin irin wannan manufar da Birtaniya ta ɗauka akan maganar ƙin marawa Amurka baya a yaƙi Iran, abin da shi yake alluding to kenan. To saboda haka in kika tsaya kika duba, za ki ga cewa tunda abu ne ta ɗora akan ga yadda za mu yi kai labari, to shi ma sabon prime minister ai ba zai kauce daga wannan aƙida ba, tunda jam'iyyar su ɗaya ce kuma suna amfani da manifesto da manufa iri ɗaya ne ba. Sannan kuma in kika tsaya kika duba, hange suka yi su kansu a ƙawayen Amurka ɗin, dubu members na EU waɗanda suke cikin European Union, ƙasashe 27 ne zuwa 28. Aka wayi gari yanzu su kansu idan kika duba tsarin yadda suke taya Amurka ga wato duk wani tsari da ta bullo da shi na taya ta biki, ai ba su taya ta biki a wannan karan ba, saboda su ma suna kallon cewa a to ai mu kuma da muke gani haka, ai muna da interest din mu. Javier Solana ya shafa wannan magana, former EU foreign policy chief, yake cewa duk da muna da kyakkyawar alaƙar diplomasiya da ƙasashe daban-daban, musamman irin su Amurka, amma a tabbatar da cewa a kwana da sani muna da manufofi, muna da foreign policy namu. In ya saba da bukatun membobinmu, ba za mu sauka daga layin bin hanyoyin wasu ba. To wannan yana nuna irin koma bayan ko ja da bayan da EU din suka riƙa yi, ganin irin rawar da suka taka a Ukraine. Amma abubuwan da suke bayyana abubuwa ne da suke bayyana akan cewa kamar America suke tayawa biki in ta cimma burinta a Ukraine din. Ƙarshe su ma babu abin da za su amfana. Kuma abin da suke kallowa, idan yaƙin Iran, idan yaƙin Ukraine da Rasha ya zo ƙarshe, ai akwai wannan batu na business din post-war reconstruction, sake gina Ukraine bayan yaƙin. Ƙarshe abin da suka tsorata kuma suke tsoron zai iya zama cewa tsoron gaskiya ne, za a wayi gari in an gama yaƙin za a zo biddings ɗaki na tayin yadda za a gina ƙasar, kuma manya-manyan kamfanoni na America wanda suke multinational corporations za su fito su zama sun shiga cikin sukuwar tsayawa a kan gaba wajen yadda za a ba su kwangila gina Ukraine. To kuma body language na diplomasiyar ita America ya nuna cewa ba da sauran ƙasashen da suka taimaka za a cimma wannan ganimar ba. Kin ga an fara gano wallan Amurka, an yi calling bluff ɗin America a nan gurin, an farke mata laya. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa wasu abubuwa ne da suka taru suka haɗe wa Amurka, suka kashin ya game, suka kasa gano direction ɗinsu su kansu. Yanzu idan kika tambayi Trump suka ce tentatively mecece makoma manufa America, wani irin manufa ka sanya a gaba, yaƙi ya sa kansa ya buga. Saboda shi kansa idan kika same shi za ki ga bai da makwanciyar hankali cikakkiya, saboda idan abubuwa suka kwaɓe maka a guri ɗaya kana shugaba, Ba za ka iya rarraba su sala-sala ba, ka bi su as a point of priority: ga abin da ya kamata in yi bayan wannan, bayan wannan ga abin da zan yi. Sai kana cikin wannan, sai wannan ta dawo, sai gaba ta dawo baya, sai baya ta dawo gaba, sai ka kasa gane bakin zara. Daga nan kai ma sai ka wace a cikin rubutu. Ba ƙaramin aiki Trump yake fuskanta ba.
To, ana mamakin yadda wannan yaƙin tsakanin Amurka da Iran yake neman ɗaukar wani sabuwar fuska, shigowar Ukraine ciki. Akwai zargi da ita Iran take yi na cewar Ukraine na nema ta ba da wata dama da za a yi amfani da ita wajen shigar da ita cikin sharu ba shanu. An kai wani hari, Ukraine ta kai wani hari a Caspian Sea, wanda wata mashigar ruwa ce nan ma wadda ake yin hudda ta kasuwanci da diplomasiya tsakanin Moscow da Tehran. To kuma mahukuntan Iran na ganin cewar to ina ruwan biri da gada, ina ruwan Ukraine da matsalar Iran. Kana ganin cewar za ta kuma kwabewa a wata fuskar game da yaƙin da ake yi da Iran da Amurka, tunda watakila ita Ukraine ta kai wannan harin ne saboda
To ai simple scenario din anan shine, ai tunda Caspian Sea ta zama wani launch pad, wani gwadabe ko wani guri na kulla huɗa kasuwanci da diflomasiya tsakanin Iran da Rasha. A dama kawancin Iran da Rasha ba ɓoye yake ba. Kuma wannan zai nuna cewa ita a gurin Ukraine kamar wani extension ne na yaƙin, saboda duk inda aka ce tunda maganar interest ake, kuma ana cewa interest ne tsakanin Ukraine da a tsakanin ita Rasha da Iran, ta ita kuma Rasha din za ta kalle shi a matsayin extension na warfare ne. Saboda haka watakila sun zo su shiga ne saboda dama akwai tsama a tsakaninmu, akwai yaƙi a tsakaninmu, tun daga wani guri wanda ake ganin kuna da buƙata, bari mu shige mu shiga don mu ɓata ruwa ba don a sha ba. To kin ga kenan tacitly idan aka duba abin a fakaice, ai ita Iran, abin da Zelensky bai gane ba, ya sake drawing din Rasha cikin abin da yake faruwa a yanzu. Kin ga in Rasha ba ta da intention ɗaukar wani mataki wajen baiwa Iran dukkan wani taimako, ko a fili ko a ƙarƙashin ƙasa, to kin ga wannan magana Caspian Sea din za ta iya jefa ta a ciki.
Ai, Caspian Sea wata hanya ce da Iran da Rasha suke samun damar yin hudodinsu
Shi ne abu na
na kasuwancin mai da kuma watakila tallafi da ita Rasha take bawa Iran na abin da ya shafi gudunmuwar makamai da sauransu. Idan an yi amfani da Ukraine domin kawo cikas ga wannan hudda da ke tsakanin Tehran da Moscow, wani irin tasiri hakan zai haifar ga watakila kwari da juriya da ake ganin Iran yanzu tana nunawa?
Eh, to abin ma da yake faruwa, har yanzu babu wanda yake da tabbaci a zahiri cewa an kai extent ɗin da taimakon Iran ake da makamai ta yaƙi. In kika duba ko yaƙin da ake tsakanin Ukraine ɗin da Rasha, drones ɗin da Rasha take amfani da su, drones da jirage marasa matuƙa ne wanda ita Iran ɗin take ba Rasha ɗin. A shine Putin ya wata magana ya ce in har yanzu a ƙadamin da muke ciki an kai matsayin da sai an ba Iran taimako ta yaƙi da Amurka da Isra'ila da sauransu. Ya ce to ai kashi ya game wa Iran. Ya ce saboda amma mu a imanin da muka yi akan yadda muka samu cikakkun bayanan sirrin yadda ake tafiyar da yaƙin, har yanzu Iran akan kafarta take a tsaye. Ko su magana cewa Iran tana taimakawa da makamai da kayan yaƙi, ya propaganda ce irin ta ƙasashen yamma da abin da Amerika take nuna a duniya ta amfani da kafofin yaɗa labaranta na media outlets ɗinta. Saboda haka ai an kai jallin da ita Iran din a yanzu, ki tuna fa su shugabannin Iran din sun fito suna gaya wa duniya cewa duniya ta gane wani abu guda ɗaya: duk ƙawon da Amurka ta take tana amfani da makamai na zamani, mu makamai ne irin ma na da muke amfani da shi, missiles nan. Suka ce amma dubi irin yadda suke kokawa da asarar da suke, dubi yadda suke kokawa da missiles ɗin da muke jefawa ƙawayensu da ke yankin Gulf. Suka ce kuma muna so duniya ta sani akwai makaman da muka kera su latest ne, waɗanda suke na kwana-kwana, wanda suke na zamani, wanda ba ma fara tunanin amfani da su ba.
Saboda mu mun ɗauki yaƙin nan ma kaman ba a fara ba. In kuma sun kalle shi a matsayin yadda suke faɗa na kaman ba a fara ɗin ba, to ai kin ga magana babba ce. Saboda haka duk wani abu da ake tunani, maganar Caspian Sea da ake zance, hudda kasuwanci da cinikayya, ai yanzu ita Rasha duk wani kutse da Ukraine za ta yi, ai gani za ta yi extension ne na war da take yi da ita Ukraine. Saboda haka tunda haka ne, mu ma bari mu zo mu yi amfani da duk wata dama wadda za mu yi protecting din interest ɗin namu a Caspian Sea. Ba wai lalle yana nufin a taimaki Iran ɗin ba, a'a, mu mu taimaka tunda mu ne abokan hulɗar Iran a Caspian Sea. Ai magana batun interest ɗin mu ne. In kuma za mu kare interest ɗin mu, sai mun ɗauki mataki wanda za mu yi checkmating ɗin duk wani aggression na Ukraine.
Abinda mahukuntan Tehran suke faɗa shine cewar su ba su taɓa tsoma baki akan faɗan da ke tsakanin Ukraine da Rasha ba. Hasali ma suna ganin babu abin da ya shalle su da wannan sabgar, matsalar Rasha ce da Ukraine.
Abin da ya shafe su ne.
To amma kuma me ya jawo yanzu Ukraine ta bari aka yi amfani da ita domin tsomo kanta a cikin abin da, kamar yadda Tehran ɗin take faɗa, babu ruwanta?
Ita abin da yasa ita Ukraine take, shi Zelensky, kin san a taron NATO ɗin nan da aka yi, a ina ne aka yi shi? A Turkiya ne?
A Turkiya.
A Turkiya. Ai akwai side talks diplomacy da aka yi wanda aka tattauna a bayan fage, bayan wanda aka yi wanda duniya din ta gani tsakanin Zelensky da Amurka. Kuma shi dama yana kokawa cewa Amerika, ku kawo mana ɗauki, ruwa ya kusa cinye mu, muna neman mai running out of stock na makaman da muke amfani da su. To saboda haka ita kuma Amerika za ta iya yadda ta bashi total assurance, kamar yadda muka faɗa da su kan cewa ga abin da ya faru a Iraq, ga abin da ya samu Afghanistan, ga abin da ya faru a Syria da sauransu. Saboda haka ba zai rasa nasaba da sabon kullin da za a ɗaura masa wata igiyar gada tsaron ba, wadda ta bayyana ko ta samo asali tun lokacin Biden yana gwamnati. Shi ma ai Donald Trump ɗan gadar abin da Biden ya kulla yake. To saboda haka a nuna masa cewa to shikenan, duk wani taimako da kake nema daga gurinmu, wanda kuma kai ka tsorata kake ganin kamar ba zai dore ba, za mu baka total assurance in dai har ka sake taka wata rawa a yaƙin da ake tsakanin Rasha da kuma abin da yake faruwa a kan abin da yake faruwa tsakanin Rasha ɗin da ita Iran ɗin. To zo ka kawo mana cikas a cikin tafiyar mu ko mu taimake ka. America ba ƙaramin aikin ta ba ne za ta aikata irin wannan, saboda history ya nuna a baya sun shayi a irin wannan, ba bakon al'amari ba ne ba. Suna da hanyoyi daban-daban da dabaru da yawa na kutse. Professor David Ekman yake cewa ita America kamar tururuwa ce wadda ba ta da gida ɗaya.
To.
Ta nan ta bulle, in ka toshe wannan ta koma can ta bulle, ba za ka hana mata hanyar fita ba, kamar ruwa ne in yi su ficewa.
To idan haka ne, in ya zamto cewar Ukraine ta bari an yi amfani da ita don kwaɗayin neman wani gurbin zama, wannan axis, wannan kusurwa da Caspian Sea yake, ruwan Caspian misali, wata kusurwa ce wadda ake ganin cewar bata fiye damuwa ba.
don kwaɗayin
Hasali ma ƙasashe irin su Iran da sauran ƙasashe wanda aka kakaba musu takunkumin tattalin arziki sukan yi amfani da ita wajen hudodinsu na cinikayya da siyar da kararori da musayar fasaha salin alin ba tare da tsananta sanya idanu na ƙasashen Turai ba. To amma a ɗan tsukun nan ana ganin cewar ita ma wannan kusurwar ta Caspian Sea tana nema ta zama jangongon. Idan ta zama jangongon irin yadda ake gani yanzu, wannan yana nufin cewar ƙasashen NATO su ma sannu a hankali za a janyo su su shigo cikin wannan rikita-rikita, a don haka al'amarin ya daɗa ƙazancewa, ko a'a za a ci gaba, za a ga shugabannin ƙasashen suna ci gaba da bin komai a hankali ba tare da an yamatsa komai ba, a ji da nauyin abin da ake gani yanzu a waccan mashigar Hormuz.
Eh, to ai ita kanta NATO din ba ta da military muscles a yanzu, ba ta da wannan kwanjin, saboda kamar lokacin da aka Ma'ana ita kanta in kika duba goyon bayan da take samu, ai 70% daga cikin allies din da NATO daga American government.
Kamar ya ba ta da kwanji? To idan NATO ba ta da kwanji da za ta aiwatar da haka, yanzu ga ƙasar da ita bata ma shiga cikin NATO ɗin ba. Wataƙila a yi tsammanin cewar Amurka ta yi amfani da ita don cimma wata buƙata ta.
Ita Ukraine ba?
Ina ga misali su ainihin ƙasashen Na NATO, ai duk da cewar ana ganin kamar ba a ɗan koren ganye yanzu tsakanin ƙasashen na NATO da Amurka saboda tsarin tafiyar da gwamnati na Trump, amma duk da haka akwai buƙatar da za ta iya tasowa da su ƙasashen na NATO za su iya rankwafawa su ba abin da babbar yaya take so.
Eh, to amma idan kika riga kika duba, ita kanta babbar yayan ta yi losing leverage ai, saboda wato abin da ya kamata a gane, wannan yaƙi ga baki ɗaya sunan ana amfani da makami ne, amma in aka kalli gundarin yaƙin, yaƙi ne wanda yake da alaƙa da tattalin arzikin ƙasa ga baki ɗaya, economic warfare ne, saboda duk wani commitment da America za ta yi, in dai akwai financial dealings a ciki, to dole ne Trump ya a hankali a duk waɗannan abubuwan. Kamar maganar mu ne ta ɗazu, tsaye da wannan yaƙin da a dakatar da har-haren ai yana da cikakkiyar nasaba da asara da kuma wahalar da tattalin arzikin ƙasar America yake sha. So ba za ta spreading ɗin tentacles ɗinta ba ko ina. Nan kun ba da kuɗi kuna ba ku da tabbas, can kun kashe dala kaza ba ku da tabbas, nan kun tsokano wani yaƙin da ba ku da tabbas sun cimma objective ɗinku. To sai al'amuran su taru su yi yawa, a kasa gano hanyar da za a fice. Ƙarshe a dinga magana ana tafiya a guri ɗaya, amma objective ɗin buƙatar ba a cin mata ba. Sannan kuma ita on the other hand, idan kika kalli Rasha, tunda abu ne da yake da alaka da economic interest ɗinta, Ukraine take so ta yi kutse. Kallon yaƙin za ta kamar extension ɗin yaƙi ne tsakaninta da Ukraine. Duk wani mataki da za ta ɗauka a Caspian ɗin da ake magana, za ta ɗauka ne a doron yaƙi take da Ukraine. Ba ma za ta sako Iran a ciki ba, tunda ai an ce buƙatar ta ce tsakaninta da Iran ɗin. Saboda haka on the basis of buƙatar ta, za ta kalli cewa to bari ta yi maganin duk wani kutse da Ukraine ɗin za ta. In an yi challenging ɗin Putin a duniya, zai ce yaƙi muke da Ukraine, ba dan mun Iran muke yaƙi ba. Mutane ne wato wanda in kika kalle su, abracadabra ɗin su ta yawa.
Hukumar al'amuran sai su.
Sai su. Amma yanzu shi Putin ɗin abin da zai yi wukar gindi akan shi ne, a duk wanda ya ga laifin mu yana ganin kamar cewa mun shiga yaƙin muna goyon bayan Iran. Ba magana Iran ba ce ba, Caspian Sea launchpad ne, wani gwadabe ne da muke amfani da shi na kulla alaƙar cinikayyar mu. Ita kuma Ukraine cewa dama an san wuya take da Rasha, ana iya tsama. To zai kalli abin a matsayin Rasha ake yaƙa da interest ɗinta da sunan kutse a Caspian, to bari ya ɗauki matakin da zai yi maganin Ukraine ɗin ba da ma Iran ba.
To Putin zai ce wani abu ne a wannan gaɓar, tun da ai akwai kyakkyawar hulɗa tsakaninsu da Tehran. Kuma abin da ya sa Ukraine ta shigo cikin wannan al'amari, wataƙila an yi amfani da ya tsama ko gaba da ke tsakanin Ukraine ɗin da Rasha. Za mu tsammaci Moscow ta magantu.
Kwarai da gaske Moscow za ta iya magantuwa.
Yaushe?
Daga nan zuwa kowane lokaci.
Mita 93.1 masu sauraro kuke tare da mu ta cikin shirin mu tattauna, kuma tsawon lokacin da muke da shi mun taune wannan batu na yaƙin Amurka da kuma Iran. Mun ga yadda abubuwa suka ɗan haffafa sakamakon mi'ara kuma baya.